أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, wato shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda tun kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nauyaya guda biyu, Alƙur'ani da kuma iyalan gidansa. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Musulmi, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, barka ku da isuwa.
Barkan mu dai malam, na gaji.
To sannan ku dai.
Masha Allah.
To alhamdulillah. Masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo dai kada ku gajiya, muna ƙara yi ma juna murna da kuma jinjina, musamman wannan rana ta haihuwa ta ɗiyan manzon Allah, wato Sayyida Fatimatu Masuma. Saboda haka muna taya al'umman musulman duniya, musamman mabiya makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ba a manta, muna ɓangare na abin da ya shafi ayyuka na aikin hajji. Sannan insha Allah yanzu haka za mu je wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan ɓangare din. Akar makalla, sannu ku da zuwa.
To sannan mu.
To akar makalla, sakamakon cewa lokaci kun san kamar walƙiya yake.
Na'am.
Saboda haka za mu so mu je wasu abubuwa wanda yake jiya zama da ya gabata kun ɗauko mana bayani, to sai zama lokaci bai ida ba.
Na'am.
Wato ya ne shan ake yin shi wannan ihrami din insha Allah. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum
Muna tawassuli da waɗannan kwanaki na haihuwar Sayyida Fadima Ma'suma salamullahi alaiha da kuma ɗan uwanta Imam Ali Arrida alaihi assalam.
Ilahi amin.
Muna tawassuli da waɗannan kwanaki na haihuwarsu.
Allah.
Allah dan alfarmar Annabi da Ahlul Baiti, Allah dan alfarmar Imamu Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah dan alfarmar Imamu Hassan da Husaini, dan alfarmar a'imma, Allah ka fito da Malam Zakzaki, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi tsawon kwana, ka cika masa burinsa, ka ɗaukan masa fansa saboda alfarmar Annabi da Ahlul Baiti.
Ilahi. Ilahi. Ilahi amin.
A cikin wannan shiri da muke, Malam Abdullahi, Mun zo bayani ya kawo mu inda muke magana, mun yi magana akan miƙati.
Akram kallah. Na'am.
Shine cewa miƙati waɗannan gurare guda biyar da ake ce musu almawaqit, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ayyana su da kansa cewa mutumin da zai tafi Makka ya yi aikin haji wajibi ne ya kasance bai tsallake waɗannan ɗaya daga cikin mawaƙi ɗin ba, dole sai ya tsaya a nan zai sanya kayan ihrami.
To babu.
A nan muka tsaya. Abinda ake magana cewa idan mutum ya zo wannan miƙati ɗin, a aikace yadda zai sanya kayan ihramin nan, abin da yake na wajibi shine daman ya tanadi kayan ihraminsa. Da farko dai idan muka ɗau hukuncin tsakanin maza da mata, su maza su ne aka ce wajibi ga irin kayan da za su sanya a wajen ihrami.
To an ayyana kenan.
Aka ayyana musu.
Na'am.
Amma su mata ba a ayyana musu wani kaya an ce wajibi sai sun sanya ba. Illa iyaka mustahabbi ne gaba ɗaya cewa mahajjaci ya zamanto kayan jikinsa da zai yi hajji da su farare ne. Shi namiji an wajabta masa abu guda biyu: Ƙyallaye guda biyu A wajen ihrami.
A wajen ihrami.
Na farko wanda ake ɗaurawa a kwankwaso zuwa ƙasa, ana ce masa zane kenan ko izar kenan.
Na'am. To, Na'am.
Sannan sai akwai kuma arrida, mayafi.
To,
Shine na biyu, wato zai samu falle guda biyu, zai ɗaura ɗaya, zai kuma yafa ɗaya akan kafaɗinsa, ana ce masa mayafi.
Akramakallah.
To wannan akan namiji kenan. To amma ita mace ba a wajabta mata an ce gashi dole sai kin sa kaya kaza ba, wato za ta iya yi da kayan jikinta.
To, akramakallah.
Eh.
Kayan
Za ta iya yin ihrami da kaya da kaya nata.
To.
Za ta iya aikin hajji da kaya da ta saba mu'amala da su yau da gobe, mutuƙar sun cika sharuɗan kayan da mace za ta yi sallah da su.
Wanda aka saba kaya. To, akramakallah. Na'am.
Amma namiji ne aka ce zai sanya wannan kaya na musamman na ihrami.
To.
To amma idan mutum ya sanya kayan ihrami ɗin nan, akwai hukunce-hukunce da suke biyo baya.
To.
Amma kafin mu je maganar hukunce-hukuncen da suke biyo baya, na farko shi yin ihrami ɗin nan, kamar yadda muka sani, kawai a sanya kayan ihrami ɗin ibada ne.
Na'am malam. To.
Mutum zai fara zuwa idan ya je miƙati. Idan ya je miƙati, abin da yake wajibi, zai cire kayan jikinsa, sai ya cire kayan jikinsa gaba ɗaya
To, akramakallah.
A cikin gurin da ake a gurin da ake cirewa, a gurin da misali ana tana da ban ɗakuna ko ɗakuna ko menene, to gurin da zai shiga, tunda ai malum ba sai mun zo mun ce a'a kare ya cire gaban mutane ba.
Kawai waɗannan abubuwa guda biyu,
Ai kaga daman wannan wani abu ne wanda ba buƙatar sai an wannan.
Gafar da malam. Wannan Ma'alumi ne kenan.
Yawwa.
Akramakallah.
To na farko idan ya je ya shiga gurin da yake banta zai sanya kayan ihrami, to sai ya cire kayan jikinsa gaba ɗaya.
To.
Idan ya fara cirewa, ba zai bar kowane irin ka ko ƙananan kaya, ɗan andawaya ne ko ɗan wani ƙaramin wando ne jikinsa ko wata ƙaramar, duk bai halitta ba dai, zai cire gaba ɗaya.
Na'am. Ko wata ƙarar riga. Akramakallah.
Sai ya ɗauko wannan zani na ihrami fari, sai ya ɗaura, sai kuma ya ɗauko wannan na yafawa a kan kafaɗinsa, ya rufe kafaɗinsa gaba ɗaya. Mu a makarantar Ahlul Baiti kaga muna ɗorawa ne a kan kafaɗu ɗin.
Akramakallah. Na'am.
Ba ana ɗorawa ɗaya akan kafaɗa ɗaya a zagayo da ɗaya ta ƙasan hammata ba.
To, a rage sauran ɓangare,
La la la, ba haka ake ba. A makarantar Ahlul Baiti ana ɗora kayan ihramin ne akan kafaɗu.
To. Kenan a naɗe waya kenan da sauran jiki.
Amma wasu mabiyan A'a, ba a ɗora akan kafaɗa.
Na'am.
Ko a ɗora kamar yadda a bayan nan take a kai ko yauwa, za a ɗora ne akan kafaɗa ya zama an rufe an rufe wannan jiki.
Akramakallah, na'am. Na'am. Ahsantum. Na'am.
Ba kamar yadda wasu suke ba, sai a zuro da ɗaya ta ƙarƙashin hammata, ɗaya kuma yana kan nan.
Gafarta malam.
Yauwa, a makarantar Ahlul Bait ana ɗorawa ne a sama.
To. Na'am.
Ɗaya kenan.
Akramakallah.
Idan aka cire kayan jiki gaba ɗaya, aka zo aka sanya kayan ihrami, sai a yi talbiya.
Yawwa. To mallam, kun faɗi kaifiya yadda ake sa shi na ƙasan, shi ba buƙata kenan.
Eh, shi ne ai na faɗa. Za a fara, za a ɗaura ko za a sa kayan ihrami wanda yake kyalle guda biyu.
na'am, ahsantum. Ahsantum.
Ɗaya za a ɗaura, ɗaya kuma za a ɗora a sama.
Ahsantum, jayyid.
Kaga shine an sa kayan ihrami.
Ƙwarai haka ne.
Amma zancen wanne za a fara sa, shin ɗaura na saman za a yi fara yi, wannan ba yi magana. Almuhimmi zai sa kayan ihrami.
To, ba laihi malam.
Ko yawwa, idan ya sa waɗannan kaya na ihrami, sai kuma ya yi talbiya.
Ahsantum. To.
Talbiya ɗin nan ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
To.
In yi haka ya yi talbiya ta wajibi kenan, kamar ya kabbara sallah kenan, haka nan ya kabbara hajji ke.
Allah.
Kamar mutum ya zo sallah zai ce Allahu akbar, ya yi takbiratul ihram. Haka in mutum ya zo ya cire kayansa a miƙati, ya ɗauko kayan ihrami ya sa, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, iya wannan gurin in ya faɗa shine na wajibi. To yanzu fa ya zama
Ya kabbara.
yana cikin ya kabbara hajji kenan.
Na'am.
Yanzu duk wani abu, abubuwan nan da aka faɗa sun haramta ga wanda ya sanya kayan ihrami ya aikata su guda 22, to fa daga nan gaba ɗaya sun haramta gare shi.
Ya Allah, ya shiga.
Shikenan.
Kamar mutum ya shiga sallah akwai abubuwa da ya zai bari.
Yawwa, kamar mutumin da ya shiga sallah ya ce kabbara harama, ya ce Allahu akbar.
Na'am. Gafarta mana.
Kaga a nan duk abin da aka ce ba ci ba sha ba magana ba wa haka nan yanzu duk abubuwan da aka lissafa aka ce ya haramta ga mai mahajjaci, to ya haramta gare shi.
Gafarta mana, ba dariya ba Na'am.
Bai Halatta gare shi ya aikata ɗaya daga cikinsu ba har sai ya fita daga wannan ihrami ɗin, musamman a na umara. Yanzu muna magana a kansa ko? Ta wannan janibin akwai tambaya da ake yawan yi, wanda a cikin shirye-shiryen nan da muke yi ma an yi irin wannan tambayar, cewa yanzu jiya a shirinmu na jiya dama mun yi bayani, wanda bawan Allah da ya tambaya cewa an ce ai miƙatin mutanenmu ruwa ya cinye shi ko? Kuma mun yi bayani abin da ake nufi da wannan. Ɗaya kenan. Sannan mutane suna samun matsaloli kamar yadda muka sani cewa in sun sanya kayan ihramin nan, musamman suna bin makarantar Ahlul Baiti, suna fuskantar matsaloli, ko dai ya zamanto daman kawai ana ɗauko su duk lokacin da aka ga dama, da kuma irin abin ɗaukan da aka ga dama, wanda ake zo a cikin magana da za mu yi ta hukuncin tafiya a cikin inuwa. Yauwa. To amma bari mu ajiye shi gefe. Yanzu mun ji mutum ya sanya kayan ihrami, ya yi talbiya, yanzu ya zama muhrim kenan. Shi kansa wasu abubuwa guda 22 sun haramta a gare shi. Don haka shi wannan sanya kayan ihrami ɗin ibada ne, wajibi ne mutum ya yi niyyar cewa ya sanya kayan ihramin nan don ya yi aikin hajji na ko kuma don umara ta tamattu'i, don neman kusanci da Allah. Amma kamar yadda muka faɗa, ba an ce sai ya zo ya ce nawaitu ko nawaitu umrata tamattu'i qurbatan ila Allah ala, ba buƙata. A'a, ba kuma an ce a zuciyarsa sai ya yi tunjum yana tunanin yana kawo ta a cikin la. Haka ce ai tun da ya zo ya tsaya yana cire kayan ihrami yana waye, daman ya ɗauki kansa a matsayin zai yi waɗannan ayyuka ɗin, na haka ba buƙatar sai ya faɗa da baki, kuma ba buƙatar sai ya tsaya tuntuntuni a zuciyarsa. Almuhimmu ya san me ya kai shi, ya san me zai. Da za a tambaye shi wannan kayan ihramin da ka sa da kai talbiya menene ya sa kai zai, da za a tambaye shi zai biya ne ya ce ai wannan kayan da na sanya. Kaddarawa fa muke, ba muna cewa to sai a tare mutum a ce masa kai wannan kayan ya kasa, a'a, muna kaddara inda abin a ce a tambaye shi ne wannan kayan ihramin da kasa me yasa ka sanya, zai ce na sanya ne don yin umara ta tamattu'i don kuma neman kusanci da Allah.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ko da ya faɗa, da abin a tambaye shi ne, to wannan abin yau ya san me yake.
Ya san abin da yake.
Shine ake nufi da wannan niyya din. Yauwa, wannan kenan ta janibin abin nan. Sannan sanya kayan ihrami ɗin nan ba wajibi ne mutum sai ya yi wanka ba kafin ya sanya kayan ihrami, kuma ba wajibi ne mutum sai ya yi alwala ba. Illa iyaka mustahabbi ne kafin mutum ya sanya kayan ihrami sai ya yi wanka.
Na'am malam. Mustahabbi.
Idan ya cire kayansa, mustahabbi ne ya yi wanka na sai kafin ya sanya kayan ihrami. In ya sanya kayan ihrami ɗin nan, ka gani, bayan wanka, sannan kuma mustahabbi ne mutum ya yi sallah. Ka gani? Don haka a can a taƙaice ba wajibi ba ne mutum ya zama yana cikin tsarki.
Na'am malam.
Tsarki sawa'un na hadath ne ko na khabath.
Khabath. Irin na wajen sallah kenan.
Shi akan kansa da za a ce ba shi da tsarki, ya yi ƙaramin hadasi, alhadathul akbar ne, ƙaramin kari ne ko babban kari ne, duk babu matsala. Amma mustahabbi ne ya yi shi cikin tsarki. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, talbiya ɗin nan ta wajibi ita ce zai ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wannan idan ya faɗa ƙwaya ɗaya tal, bayan ya sanya kayan ihrami ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ya yi shiru, shi kenan yanzu ya aikata na wajibi. Amma duk wani abu bayan haka kuma mustahabbi ne. Misali aka ce yana da kyau, mustahabbi ne ya ƙara innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wannan mustahabbi ne ya ƙara. Haka nan akwai doguwa addu'a ma akwai labbaik, al mustahabbi ne ya ƙara labbaik Allahumma labbaik innal hamda, wato ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la sharika laka labbaik, ya ƙara ta labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ya ƙara maimaita, mustahabbi ne. Akwai ma wata abin nan ga ta nan shi ma Labbaik Allahumma din ce ta mustahabbi da zai ƙara, amma wajibi sai ya yi waccan ta farko din. Mai buƙata yana iya komawa littattafai na ayyuka na addu'o'i don a faɗaɗa waɗannan abubuwa ɗin. Akwai wani bawan Allah da ya ce mana yana da buƙata a bashi waɗannan addu'o'i da ake karantawa in za a yi ɗawafi ne da wane ne. To an tanadan masa, yauwa, lalle an tanadan masa wannan addu'o'in a jere. Zagaye na farko ga addu'ar da zai karanta, zagaye na biyu wajen ɗawafi, na uku, har gaba ɗaya an tanadan masa su. Insha Allahu kawai za a tura masa su waɗannan.
Kenan a taƙaice inda akwai mai buƙata shi
Yauwa, yana iya magana, ana iya turo masa, amma da wani abu da yake da buƙata yana iya ƙara yin bayani. To saboda haka, sannan ita wannan talbiya ɗin, daga cikin hukunce-hukuncenta wajibi ne mutum ya koyi yadda ake talbiya ɗin nan. Misali, in bai iya cewa labbaika ba, labbaika zai ce, to ya ƙoƙarin ya koyi da zai ce labbaika.
Na'am, kai ya samu
Yauwa, dole ya koyi yadda za a karanta talbiya ɗin nan: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya koya iya wannan na wajibi din. In ma yayi ya kasa, to ya zamanto cewa ya kasa hadda cewa lokacin da za a yi, to a yi masa talqini, a ce labbaika, ya ce labbaik Allahumma Allahumma, ana masa talqini, yana iya faɗa, ya faɗi wannan ƙwaya ɗayan shine abin da yake wajibi. To yanzu me ya hukuncin wanda ya sanya kayan ihrami bai yi talbiya ba? Misali, kawai ya zo, an zo miƙati, kawai aka sanya kayan ihrami ya huce. Saboda haka wanda a ina ake yin talbiya din? A wannan miƙati din. A lokacin da ya sanya kayan ihramin nan sai ya yi talbiya.
Gafarta malam.
Idan yana sane ya ƙi yin wannan talbiya din har aka huce miƙati, to wajibi ne ya koma wannan miƙatin ya je ya yi talbiya. Idan babu yadda za a yi ya koma, amma a gabansu akwai wani miƙatin, to dole ne ya tsaya a wannan miƙatin na gaba ya yi talbiya. Idan babu yadda za a ya koma baya, kuma a gabansu babu wani miƙati da zai yi wannan talbiya ɗin, to a nan ihrami ya kubuce masa. Ihrami ya kubuce, umararsa ta kubuce masa, babu hajji a taƙaice.
To malam, ba wata gyara da zai yi ko
Kaga akwai mushkil a shine bayanin da muka yi kenan, kamar wanda ka gani ko shine din. Na'am, to shine.
Kenan nan akan makalla, afwan, da nan ba wata kafara da za a ce he yake na tun da ya wuce.
La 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 la, shine ai ta kubuce ne aka ce.
Ya Allah,
Waɗannan kafarorin suna zuwa bayan an sanya kayan ihrami, an yi talbiya din, an ɗaura harama kenan, an yi harama ko yanzu ba a yi harama ba, balle a ce waɗancan ayyuka. Yanzu ana Yanzu ana nufin kwata-kwata bai ɗaura harama ba.
Ko a ce wasu 'yan gyare-gyare. Inna lillahi, ya dai shiga sahu kenan.
Ya dai shiga sahu, wataƙila ya sanya kaya, shi ma an gan shi a zahiri kamar mahajjaci ne, amma a haƙiƙa shi yanzu rakiya ya zo.
Yana Ah, malam, abin akwai haɗari kenan.
Yawwa. Allah ya sa mu dace.
To amin amin malam.
To saboda haka, na'am.
To.
Yanzu sannan ita wannan talbiya din, daga cikin hukunce-hukuncenta aka ce mustahabbi ne, yana daga cikin hukunce-hukuncenta mustahabbi ne mutum idan ya yi talbiya ta farko ɗin ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Bismillah.
In yi wannan na wajibi din, to kuma mustahabbi ne ya ta maimaita labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mustahabbi ne ya ta maimaitawa, ya tai ya tai ya tai, har a ya ta tafiya, ana ta tafiya yana yi, ana ta tafiya yana yi, har sai an ce an fara hango gidajen Maka. Masha Allah, yanzu mun iso ga gidajen Maka can an fara hangowa. To a nan in ya hango gidajen Maka, to sai kuma aka ce wajibi sai ya shiru, ya daina ita yin wannan talbiya ɗin. Ta wannan janibi kenan. Idan muka tsallake kan mu tsawaita bayani akan ita abin da ya shafi ita talbiya ɗin nan da kuma abin da yake shine su kayan ihramin nan, yana daga cikin sharuɗan su su zama sun cika sharuɗan da za a yi sallah da kayan da ake sallah da su. Menene sharuɗan da za kayan da ake yin sallah da su? Kayan da ake yin sallah da su su zamanto cewa ba kaya ne da suke an yi su ne daga wata dabbar da ba a ci ba. Misali, kaga dole ne al'akar wataƙila Yawwa, kaga wataƙila kayan Kayan an saƙa su, kaya ne masu kyau masu tsada, amma da wane zare aka saƙa su?
Na zama na halal.
Ai kaman kwanaki da na ga ana nuna wani abin nan ga yanda ake samun alade, abubuwansa, abubuwan Ɓangarori na jikin alade, ana ta yin kayan kwalliyan mata su jambaki.
Ya Allah. Inna lillahi. Ya Allah.
Kawai mata sai su zo wani abu na alade ne an yi, sai an sharɓa jambaki ko an sa wata hoda da abin haka.
Inna lillahi. Inna.
Ba wai ina ce a masu jambaki ba haka nake nufi ba, ina nufin duk jambaki, ina ba da misali ne.
Gafarta, misali ne. Na'am malam. Aha.
Daga ciki akwai jambakin da ake yin sa da irin wannan su hoda da ake ta shafa, su maskara, su menene abubuwan da mata suke ta kwalle kwalle nan an yi su da wannan.
Ya Allah. Jajira. Gafarta malam. To, Gafarta.
Kawai ni ma gani ne dan kilif ne na ga ana nuna.
Gafar.
Misali nake bar muƙaddara daga wani kayansa, alhamdulillah yadin ihrami ne mai kyau, amma da menene gashinsa, ai zaren da aka yi shi ai gashin alade ne misali, ko gashin kare ne.
Na'am. Ya Allah. To.
Kaga ba wannan najasa ne.
Ainihin najasa ne.
To haka abin da ake nufi kenan. To da yake yawanci har yanzu muna da irin waɗannan matsalolin, wani mutum kawai an sai kayan watakila ba a san, amma in dai mutum ya sani cewa ga da abin da aka yi su, to kaga wajibi ne mutum bai halatta gare shi ya yi ihrami da wannan kama.
Gafar.
Sannan kuma kaya ɗin na najasa, afuwan ina zaton kaman a farkon bayanin nan ne wata magana, ina jin akwai gyara cewa shi ne shi mutumin da zai ihrami shi ne ba sharaɗi ba ne ya zama ya yi alwala ko yana da tsarki na hadafi ko na yauwa aji abin nan.
Ko na khabas.
Amma wannan kayan da zai sa sai sun cika sharaɗan kayan da ake yin sallah da su.
To.
Yauwa, sai sun cika kayan da ake yin sallah.
Kenan wa'ancan ba sharaɗi ba ne a ce sai ya sun zama cewa eh.
Yauwa. Yauwa, shi ba sharaɗi ba ne, amma kayan da zai sa sharaɗi ne su cika sharaɗan kayan da za a iya yin sallah da su.
Kenan ka kasa zama na ƙwace ne kuma.
Yauwa, waɗanne irin kaya ne ake yin sallah da su? Shine kayan da an yi su ne ba daga jikin wani abu na dabbar da ba a cin naman ta ba, ɗaya kenan. Na biyu kuma kayan nan ba na ƙwace ba ne. Na uku kayan nan su zama ba su da najasar da ba a yi afuwa ba. Misali an yi afuwa ga jini, jinin da bai wuce ɗan girman abin nan ɗan hannu ba ko kan hannu, ko kuma bai wuce girman ɗan kwabo sisi da ake cewa ko yauwa, an yi afuwa akan wannan.
Eh, afuwa.
Yauwa, saboda haka idan ya zamanto haka ya cika sharuɗa na kayan da ake yin sallah da su kenan. Sannan da sharaɗin shi wannan zane da za a ɗaura ya zama na yana da kaurin da ba za a hango bayansa ba, saboda namiji idan ya sa shi kaɗai zai sanya, ba a ya sanya wani abu a ciki ba.
To. Kai ya zama shara-shara. To.
Kaga wajibi ne ya zama yana da kaurin da zai suturce masa al'aurarsa, ba za a ringa hango abin da ke bayansa ba saboda yana shara-shara. Wannan kenan. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, wannan kayan ihrami abin ya keɓanci maza ne. Ita mace za ta iya yin ihrami a cikin kayanta da ta saba.
Yauwa malam, kun zo daidai wurin dama na so in tambaye ku ƙarin bayani musamman dangane da shi wannan ihrami na su mata.
Na. Na. Na.
Cewa akwai magana da ake cewa wai idan za a yi ihrami kai ya zama cewa kaya ne wanda suke da ɗinki.
La, wannan za mu zo kansa, ya keɓanci maza ne.
Kenan to.
Ita mace za ya halatta gare ta, ya juzu lahal ihramu fi thawbiha.
Na'am malam. Ahsant. To.
Ya halatta ga mace ta yi ihrami a cikin kayanta, sawa'un kana makhitan amla, ɗinkakken kaya ne ko ba haka ba ne, amma da sharaɗin su cika sharaɗin kayan da ya halatta a yi sallah da su.
Na'am. To. Ahsant. To. Kenan wannan sharaɗin ba ya keɓance maza ne.
Wannan sharaɗin sani. Don haka mace muƙaddara da mace kayan da take rayuwarta da su, ba a ce in ta tafi haji dole sai ta ɗinka wani kaya na musamman da za ta yi hajji da shi ba.
To. Ya Allah.
Namiji ne aka wannan hukuncin da muka faɗa iya namiji ne.
Aka ce ma. Wannan na sa izar da kuma
Yauwa, amma mace kawai kaya dai da ya halatta ta sanya ta yi sallah da su. Da farko janibi da sharaɗin ta suturce jikinta misali.
kawai hijabi dai da sauransu. Eh. Na'am malam.
Kaya da ya halatta mace ta sanya ta fita.
To a shari'a eh mafi.
Ko yauwa, wanda sun suturce al'awar na farko mun faɗa ai daga cikin sharɗan kayan mace da za ta sa ta yi mu'amala da su a yau da kullum, saboda ai fita ne da mu'amala a cikin mutane.
Gafarta ma. Na'am.
Kaga dole ne ta sanya kayan da zai zamanto cewa na farko bai ɗame jikinta ba ta Ta yadda surori na jikinta za su bayyana.
Na'am.
Duk inda ya motsa a jikinta ana gane cewa guri kaza ne.
To, na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma su zama ba share-share ba ne ta yadda za su hasko abin da ke baya.
Na'am malam.
Wannan sharaɗi guda biyu shine muhimmi na sharaɗin kayan da mace za ta sa.
Na'am.
Su zama ba su ɗame mata jiki ba ta yadda shaf na jikinta zai bayyana, kuma sannan ba share-share ba ta yadda zai ringa nuna abin da ke baya.
Ba laifi malam.
Wannan shine cikakken sharaɗi na ainihin kayan da mata.
Na'am. Babu laifi malam.
To inda ya zama na kaya ne da mace za ta iya sawa kuma sun cika sharuɗan kayan da za a yi sallah kamar yadda muka faɗa, to za ta iya yin ihraminta da su, ba ta da matsala.
Na'am. Mhm. Mhm. To. To ba laifi malam, gashi lokaci na hararar mu, amma ga wata tambaya ma ita ma ina so mu yi ta kahin lokacin ya yi da kammala.
Yawa. To babu laifi. To, babu laifi.
Shin dangane da wannan talbiya ɗin kuka ce dole ne mutum ya yi talbiya bayan ya ɗaura ihrami. Shin ita wannan talbiya ɗin kamar mutum bayan ya ɗaura ihrami, shin yana iya shiga cikin majamu'a ya tafi kenan?
To wannan
Ko kamar ya zama wani kamar wani limamin su kenan?
abin da ya zama wajibi shine mutum ya yi.
Cikin yawwa
Shine mutum ya yi.
cikin tawaga kenan.
Inda aka ce dole sai ya je an masa talƙini shine idan ba zai iya ba.
To. To.
Ba zai iya yi shi kaɗai ba. Sai aka ce to idan ba zai iya yi shi kaɗai ba, wajibi a yi masa talƙini.
Na'am. To.
A ce labbaik Allahumma, ya ce labbaik Allahumma labbaik labbaik misali. Saboda shi kaɗai ba zai iya ba misali.
Na'am. To. Mhm.
Amma in ba haka ba, ba wai wala Allah talbiya ɗin da ake tafiya watakila saboda mutane suna tare ana wannan, amma abin da yake wajibi mutum ya yi talbiya da ka sanya.
Mhm. Ka samu kamar wani jagora. Mhm. Ya tabbatar kenan ya iya ko gafarta malam.
Kuma lokacin da za ka yi talbiya ɗin, misali mutum yana cikin banɗaki ya cire kaya, ya sanya kayan ihrami, ya gama sanya kayan ihrami, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, shikenan ya gama.
To.
Sanda ya fito cikin mutane kaga ya riga ya gama talbiyarsa.
Mhm. Wai lokacin da ake tafiya.
Wataƙila sai ta idan tana cikin tafiya ɗin nan mustahabbi ne mutum yana yin talbiya, ya zama ce ya ta yin talbiya har sai ya fara hango gidajen Maka.
Na'am. Mhm.
To kaga nan babu matsala dan mutane suna ta haɗa baki, wannan yana ta yi labbaik Allahumma labbaik, waɗancan su uku huɗu biyar suna ta labbaik labbaik Allahumma labbaik, wataƙila zai fi ƙarfafa jiki ko wato mutum ya ta jin nishaɗin abin nan ɗin, babu laifi wannan.
Ya shiga cikin group. Gafarta malam. Gafarta malam. Na'am. Gafarta malam. To ba To na'am.
Amma muna magana abin da yake wajibi ga yadda yake.
Mhm. To na'am, bisa asalin abin nan wanda ko jama'a sun samu ko ba su samu dai ya dai.
Yawwa, yawwa, asalin abin. Yawwa, yawwa. Saboda haka Malam Abdullahi, ka ji sharaɗin nan ba kamar magana ɗazu ba.
Mhm.
Sharaɗin nan shine shi mutum ne ba wajibi ba ne ya zama yana da tsarki, amma kayan da zai sa ya zama suna da sharaɗin kayan da za a yi sallah da su.
Mhm. To amma ka Na'am malam.
Wannan kuma ba bambanci ko mace ko namiji, illa iyaka shi namiji an ce ga yanayin kayan da zai sa, amma ita mace ba a ƙayyade ta da wannan kayan ba.
Ba laifi. Mhm. Ba laifi malam.
Yawwa.
Muna godiya malam, Allah sassaka da alkhairi.
Na'am. To ilahi.
Insha Allah za mu tafi hutu.
To insha Allah.
Masu kallo, muna fata na ana bibiyar wannan shiri. Za mu tafi hutu na ɗan takaitacce, idan mun dawo insha Allah za a ɗora daga inda muka tsaya kenan. Da fatan za ku dakace mu.
عليك صلاة الله وسلامه يا مجتبى طه. عليك صلاة الله
وسلامه يا مجتبى
.
To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan dai ana jin daɗin wani shiri. Sannan muna ƙara dai godiya gare ku yadda kuke kasance a tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai tarin albarka. Saboda haka akar makalla, ina ganin zan dawo gare ku kenan insha Allah kai tsaye.
Na'am.
To akar makalla, bayan mun ji yadda ake ɗaura shi ihrami, shin akwai wasu hukunce-hukunce da suka hau kan shi kenan?
Na Malam Abdullahi, akwai hukunce-hukunce na wajibai da mustahabbai da makaruhai. Amma da yake wajen magana sanya kayan ihramin nan, kamar yadda muka faɗa can, mun faɗi hukunce-hukuncensa, akwai abu guda ɗaya na cewa kada kayan ihrami ya zama an yi shi da alhariri ne misali, kamar yadda bai halatta mutum ya sanya alhariri ba har ya yi sallah da shi ko yauwa. To a nan mutumin da zai sanya kayan ihrami, akwai wasu abubuwa mustahabbai wanda ba lallai ne mu faɗe su gaba ɗaya ba, amma dai akwai muhimmi, kamar abin da ya shafi ana so mutum ya kasance kafin ya sanya kayan, kafin ya yi ihramin nan, ya zamanto cewa ya yi ya zama lokacin da zai ihramin bayan sallah ce ta farilla, kamar bayan azahar ne ko la'asar ne, bayan sallah ta farilla, kamar azahar ko la'asar ko magariba ko isha, ya zama bayan ya idar da wannan sallar sai ya je ya sanya kayan ihrami. In kuma ba wannan lokaci ba ne, to ya zamanto ya yi sallah nafila alal aƙalla raka'a biyu. Amma akwai raka'a guda shida da aka rawaito, a biyu a yi sallama, a biyu a yi sallama, a biyu a yi sallama. Mustahabbi ne kafin mutum ya sanya kayan ihrami ya je ya fara yin waɗannan salloli, don neman lada ne, mustahabbi ne sosai, yana da falala da yawa mutum ya je ya yi haka. A taƙaice dai kenan akwai waɗannan. Za mu tsallake abin da ya shafi makaruhai, za mu tafi abin da ya shafi muharramatul ihram. Abin da ya shafi muharramatul ihram shine kamar da muka faɗa, lokacin da mutum ya sanya kayan ihrami akwai abubuwa guda 22 da suka haramta a gare shi. Wasu abubuwan idan ya aikata su, kafara za ta kama, dole sai ya ba da kafara, ya yi kafara ta raƙumi zai yanka, wajibi. Wani abin idan mutum ya aikata za a ce kafara da ta hau kansa shine zai yanka sa. Wani abin idan ya aikata za a ce kafara ta hau kansa sai ya yanka akuya. Wani abin in kafara ta kama shi za a ce talbiya zai yi misali. Haka dai kafa. Wani abin kuma idan ya aikata za a ce ya aikata haramun amma babu kafara a kansa. Saboda haka akwai abin da zai ba da kafara sa a raƙumi, akwai abin da zai ba da kafara sa. In na ce raƙumi ina nufin raƙumi, ba wai sai namiji ko mace ba. In na ce sa shi ma ina nufin sa ko saniya. In na ce yawa zai ba da akuya. Kaga wannan abubuwan akwai kuma kafarar da ba zai ba da komai ba, zai zamanto cewa ba ka ba wani abu da zai bayar. To waɗannan abubuwa ɗin kenan. Amma waɗannan abubuwan bari in jero su a jere. Ko na ɗaya aka ce mutum bai, akwai kuma yauwa kafin na faɗi wannan, wasu abubuwan kuma sun keɓanta ga maza ne kawai, wasu abubuwan kuma sun haɗa da maza da mata. Kamar yanzu waɗannan abubuwan hukunce-hukunce guda biyu na farko bai halatta ga waɗanda sun keɓanci namiji ne. Namiji bai halatta gare shi ya sanya ɗinkakkun kaya ba. Lubsul makhiti la ya juzu, ya harumu alaihi lubsul makhiti. Ya haramta ga namiji ya sanya kayan da suke ɗinkakku. Abinda ake nufi da kaya ɗinkakku, kayan da suke za an yanka wuya za a sa, ko akwai hannu da za a sa, ko akwai inda za a shigar da kafa. Kaga abin da ya shafi wando da riga da waɗannan abin da ya kamanci haka, komai kankantan su, ko da ɗan ƙaramin wando ne ko kuma 'yar ƙaramar riga irin kayan ciki ɗin nan, duk bai halatta gare shi ya sa ba. Abu na biyu shine abin da lubsu ma yasturu jami'a zaharil qadami. Shi ma namiji, wannan ma na namiji ne. Ya haramta ga namiji ya sanya wani abin da zai takalmin da zai rufe masa ko wani abin da zai rufe masa kan kafarsa, saman kafarsa. Wato inda zai samu wani takalmi ya sa, rufaffen takalmi, kaga ya rufe masa kan kafa, to wannan shi ma bai halatta a gare shi ba. Wannan ga namiji ne, amma mace za ta iya sawa, ba ta da matsala. Kamar yadda muka faɗa, mace za ta iya yin, za ta yi ihrami da kayanta, ba a sharaɗanta wa mace sai ta sa wannan kayan ihramin ba. Amma shi namiji an ce ma wajibi, kuma ma bai halatta gare shi ya sanya kayan da suke da ɗinki ba, amma ita mace ba ruwanta. Haka nan wannan abin mace tana iya sa kwabasho ɗinta, in dai ba za ta iya sa takalmi rufaffe yawwa kafa ciki, ba ta da wani Matsala. Sannan abu na uku kuma, taghdiyatur rajuli ra'asahu, mutum namiji bai halatta gare shi ya sanya wani abu da zai lulluɓe masa kai ba, kamar ya sanya rawani ko ya sanya hula ko wani abu makamancin haka. Kai ko da ɗaukan kaya ne, Eh, ko da a ce mutum ya ɗau kaya ya ɗora a kansa yana tafiya ne bayan ya sanya kayan ihrami, shi ma bai halatta ba.
Ko sa kyalle ina.
Ita kuma mace, abin da yake bance ce a nan, aka ce bai halatta a gare ta, wa taghtiyatul mar'ati wajhaha, mace kuma bai halatta ta lulluɓe fuskarta ba. Wato kamar matan da suke sanya niqabi, idan mace ta yi kayan ihrami, to bai halatta ta sanya niqabi ba, dole sai ta buɗe fuskarta. Ko da a garin su tun da aka haife ta da niqabi take yawo, amma yanzu in ta je can gurin sai ta cire niqabi.
Gafarta malam, na'am. Ta cire shi, na'am.
In ta sanya niqabi ta aikata laifi.
Ya Allah.
Wannan kenan.
A kiyaye kenan da
Yauwa, sai abu na huɗu kuma, tazlilur ra'si lirrijali. Shi ma wannan hukuncin bari in faɗe shi ma, zan dawo kansa insha Allah.
To, ba
Yi wa kai inuwa, wannan hukuncin ma ya keɓanci maza. Hinal harakati, yayin da ake tafiya, wa tsayil masafati khilalan nahari, yayin da ake tafiya tsakanin miƙati da zuwa abin da ya shafi ina, da zuwa abin da ya shafi a shiga Maka. Hakanan da tsakanin daga Maka, lokacin da aka sanya kayan ihrami za a tafi aikin hajji, mutum ya tafi da inuwa, ya wa kansa inuwa, kamar mutum ya shiga mota ko ya ta riƙe lema yana tafiya da ita a lokacin da yake daga Maka zai tafi, daga miƙati zai tafi Maka, ko kuma daga gurin Arafa zai tafi Mina, misali irin wannan abubuwa.
Bazara. Waɗannan wuraren.
Shi ma duk wannan, yawwa, bai halatta ba, kuma akwai kafara da za mu bayani a nan. Abu na gaba shine wannan hukuncin ya keɓanci mata, maza kai. Don haka mace za ta iya ɗaukar lema ta yawonta misali. Ita za ta iya shiga mota da rufi. Mace a wannan lokaci ɗin ita ba ta da matsala wannan abun.
Za ta ɗaukar kaya.
Sannan abu na biyar, isti'malu tib, amfani da turare. Wannan shi ma za mu zo kansa.
A lokacin ihrami.
Abu na shida kuma, annazaru fil mir'a, wato mutum ya kalli madubi, ya karɓi kaga a rayuwarka ta yau da kullum, dan ka ɗau madubi ka gane can gurin da akwai buƙata a ɗan man gurin ya ɗan akwai ɗan wani abu a goge shi ko a ƙara sha ko wani abu dai makamancin haka, a dudduba dai a ga yanayi ya bayyana yadda ake so.
Ko akwai wani abin,
Kaga a rayuwa yau da kullum ya halatta, amma yayin da mutum ya sanya kayan ihrami aka ce bai halatta ya ga madubi ba. A nan aka yi rangwame, aka ce kamar likita, direbobi masu abin nan za su kallo zai kwana can. Kaga in bai kalli madubin nan ba, ai kaga wataƙila yana iya kai mahajjata ga halaka, ba a soke farali ba. Kaga an samu matsala. Allah ya samu dace. To kaga wannan shi ma Yau wato kaga wannan ba irin wannan ake magana ba.
Shi amma afuwa kenan.
Da kuma isti'malul hinna, amfani da laƙin ƙunshi. Macen da ta je aikin haji, ko akwai guraren da maza ma ƙunshi suke, namiji sai ya samu lalle sai ya sa ko a gemunsa misali, kaga gemun yayi jajawur.
Da lihiya ɗin.
To kaga wani aka ce to in an zo aikin, in za a je aikin haji, kada a yi haka in an sanya kayan ihrami. Haka nan ita ma mace bai halatta a gare ta lokacin da ta sa kayan ihrami ta yi wannan ƙunshi din ba. Sannan daga cikin abu na takwas, tadhinul badan, bai halatta a sanya a shafa mai ba. Mutumin da ya sanya kayan ihrami a sannan babu shafa mai.
Gafarta malam. Malam, kenan ko ana sanyi kenan mutum.
Ka gani yanzu hakan nan bai halatta mutum ya shafa mai ba. Yauwa, abu na gaba kuma za wannan na faɗan Ru'usul aqlami ne, lamba lamba.
Gafarta malam. Abubuwan da Ba laifi.
Abu na tara kuma, izalatu sha'ri min badanihi aw badani shakhsin akhar. Mutum bai halatta gare shi ya kau da gashi daga jikinsa ba, sawa'un ya aske ne ko ya tsige, bai halatta gare shi ba.
Halatta,
Sawa'un da aska ne ko da reza ne ko ma da menene, bai halatta yi ba. Abu na 10 shine al-iktihal, bai halatta ga mutum ya sanya turare ba. Shi ma za mu zo mai ake nufi da wannan. Daga ciki kuma akwai taqlimul azafir, bai halatta ga mutum ya yanke farce ba yayin da ya sanya kayan ihrami har sai ya fita daga cikin kayan ihrami. Haka nan bai halatta a sanya zobe ba.
Amma zobe ɗin shi ma za mu zo da sharaɗinsa. Wani irin zobe aka ce? A idan ya zama na ado ne, misali idan sanya zobe ne, a mustahabbi ne mutum ya sanya zobe misali, musamman ya sanya da dutsen aƙiƙ a kai misali, irin waɗannan kaga na mustahabbi ne, ba na ado ba ne, kawai ya sa ne a matsayin ya sa ya don sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Amma an na ado ne haka, kwalliya ce aka shirya, shi ne aka ce haramun ne.
Wannan maza da mata kenan.
Maza da mata wannan magana ɗin. Yauwa. Sannan bai halatta mutum ya fitar da jini daga jikinsa ba, ikhraju dami min albadan, fitar da jini daga jiki.
Kamar ƙaho haka ko wani abu ko a tsatsaga mai jiki.
Yauwa, mutum ko an allura an za a yi masa, idan allurar da janyo cewa an yi jini zai fita, shi ma bai halatta a yi masa ba. Sai dai in larura ce misali ta sa ba shi da lafiya, dole sai an masa wannan allura din, kaga yana sanya kayan ihrami, to wannan ba matsala.
Dole sai an buga mai allura.
Abu na kuma 14 shine alfusuqu. Alfusuqu suka ce bi ma'ana alkadhib, alfuhush, alfakhr. Abin da ake nufi da fusuq, fasikanci a nan, shine mutum ya yi ƙarya ko kuma ya alfasha, faɗan kal abubuwan da ba su da kyau, ko kuma alfahari.
Ba su da
Alfahari, ni ne dan wane, ce alfakhru shine mutum ya ce ni dan wane ne, ni dan wane jikan wane, ko kuma ni wane dan wane, za irin kaga yayi fakhr kenan, ni ana bunu fulan wa fulan, wannan fakhr kenan ko haramun ne.
A bani hanya.
Sannan akwai aljidal, jayayya.
Malam, afuwan da kafin mu je wannan, shin wajen wannan alfahar ɗin kenan in yayi lafazi ne fito da abin ko cikin zuciya?
La, wannan ba magana abin da ke zuciya, maganan mutum abin da ya fito ya aikata. Kaga mutum idan zuciyarsa ta sassawara masa ƙarya, kaga bai fito ya faɗa ba, ai kaga bai ƙarya ba.
Na'am.
Ko?
To, babu laifi, ahsanta.
Yauwa. To da kuma wannan abin da ya shafi aljidal, jayayya. Amma aljidal ɗin da mutum zai zo yana faɗan suna, a wallahi a wallahi eh wallahi haka ne. Mahajjaci haramun ne zo jayayya ce wallahi haka ne, wallahi a'a, na rantse da Allah ba haka ba ne, na rantse da Allah haka ne.
Ana ta ja in
Shi ma kaga bai halatta gare shi ba, akwai kafara da takan biyo baya idan an zo wannan.
Mahajjaci
Sannan akwai kuma kashe irin 'yan kwari da suke jikin sukan iya zama a jikin mutane, kamar su kwarkwata ko kuɗin cizo ko wani abu irin wannan, su ma bai halatta a kashe su ba.
Suna kawo ziyara.
Abu na 17 shine qal'u shajar wa nabatil haram. Bai halatta ga mutum ya tumɓuke ko ya tsege wata bishiya ko wasu tsirrai da suke cikin haramin Makka ba. Abu na 18 shine hamlu silahi, ɗaukan makami, shi ma bai halatta ba ga mahajjaci. Sannan abu na 19 saidul barri, farautar ta dabbobin da suke ba na ruwa ba ne, amma dabbobi waɗanda suke dabbobin daji da ake farauta. Wannan kuma mas'ala ce wanda malamai suke ta nuna cewa yanzu al'amarin ya wuce, ba magana wata farauta. Abu na 20 shine aljima. Wa kullu amalin muthirun lishawa, wa kullu amalin muthirin lishahwa. Ya haramta a yi jima'i da duk ko aikata duk wani abu da zai sha haifar da sha'awa. Sawa'un kallo ne, wani abu ne, musamman yanzu zamani akwai waya, mahajjaci ya ɗau waya akan yana daidai yana ɗakin Allah, yana bubbuɗe Yana kalle-kalle misali.
Yana yana kalle-kalle. Ya Allah, to.
Kaga akwai munafati a cikin waɗannan abubuwan. Ko taɓa mutum mace, mutum ya taɓa mace ko ya sumbace ta, ko ita ta taɓa shi ko ta sumbace shi bisa sha'awa, ko da matarsa ce kuma ita ma ko da mijinta ne, wannan abin shi ma akwai hukunce-hukunce da suke biyo baya. Abu na 21 shine aqdun nikahi, ɗaura aure. Ɗaura aure ga mahajjaci bai halatta ba. Idan aka yi akwai hukunci, ina iya cewa ma mai tsanani da yakan biyo baya, yakan iya janyo mace ta haramta ga mutum har abada. Ga wata nan yana ta santa, yana tsananin santa, suna ta soyayya, ana ta ƙoƙarin ɗaura aure, ana cewa babanta bai yadda ba, ai ana ta samun matsala. Ya ce to shi yana shirye duk sanda aka yadda. Yana can ya sanya kayan ihrami, sai aka ce masa to ai yanzu shikenan an yadda, amma an ce a ɗaura misali yanzu, ce to a ɗaura, aka ɗaura auren nan, to kaga an samu matsala.
Ya Allah.
An samu matsala, ka gani ko? To saboda haka wannan shi ma akwai bayaninsa. Akwai kuma na 22, alistimna, shine mutum ya yi wani abu da mani zai fito daga gare shi. In ya aikata haka shi ma bayan ya sanya kayan ihram, to a nan shi ma ya aikata haramun, kuma akwai hukunci da yake biyo baya. A nan ne zan dan a gurguje in haɗe waɗannan abubuwan, ba sai na faɗi ɗaya bayan ɗaya ba. Abubuwan da idan mutum Kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan da sun keɓanci maza ne, kaman sanya tufafin da suke ɗinkakku, kaman sanya abin da zai suturce ka saman kafa, kaman shiga inuwa lokacin da ake tafiya, tafiya da inuwa kenan, da kuma lulluɓe kai. Kaga waɗannan abubuwan sun keɓanci maza ne. Abubuwan da kuma suka keɓanci mata shine wannan abin da aka faɗa, shine cewa mace ta lulluɓe fuskarta. Kaga ba a ce wannan ya keɓanci mata kawai banda maza.
To, eh,
Sannan sauran abubuwan za mu ga abubuwa ne da suka haɗa maza da mata, dube halatta su aikata ba. Sannan wajen kafara kuma, abin da ya shafi kafara ta waɗannan abubuwan, idan akwai abin da kamar da na faɗa yana janyo kafarar, sai an ba da raƙumi. Kamar misali mutumin da ya yi kafara ta wanda ya yi jima'i a lokacin da ya sanya kayan ihrami ko ya aikata abin da mani zai fito tare da shi, to wannan kafararsa raƙumi zai bayar.
Ya Allah. Wannan ko ya sani ko bai sani.
Raƙumi zai bayar, wannan kenan.
To.
Sannan abin da ya shafi abin da ake ba da saniya, a za a ba da bakara, shine mutumin da ya zo kamar wancan jidal da aka faɗa.
To.
Mace a'a wallahi a aka ce idza halafa, idan mutum ya zo ya rantsuwa, idan mutum ya zo ya rantsuwa ta gaskiya, da gaske ne wallahi yayi so biyu, to a na uku, idan ya na uku zai ba da, idan ya sama, idan ya na uku zai ba da kafara. Idan farantsuwar ta gaskiya ce, bisa gaskiya ya rantse.
To. Bisa gaskiya ma.
Idan ya yi guda biyu, to a na uku zai ba da kafara ta saniya. Hakanan idan mutum ya je ya tsige bishiya, ya karya bishiya ta cikin haramin Makka, ita ma a nan zai ba da kafara ta saniya. A wancan kuma akwai abubuwan da ake, wannan a taƙaice kenan, akwai abubuwan da ake ba da kafara ta akuya, su ne waɗannan: da mutumin da ya sanya ɗinkakken kaya, da mutumin da ya lulluɓe kansa, da mutumin da ya amfani da turare, da mutumin da ya shafa mai, da mutumin da ya fitar ya tsige ko ya aske gashi daga jikinsa, shi ma wannan. Amma wajen nam da kuma mutumin da ya yanke Qasul azafir, da mutumin da ya yanke farce.
Farce.
Idan mutum lokaci guda sai ya zauna a zama ɗaya yanke faratan hannu da faratan kafa gaba ɗaya, to a nan zai ba da kafara akuya.
Ya Allah.
Amma idan ya je can ya je yanke faratan hannu gaba ɗaya ya gama, sai wani lokacin sai ya zo ya yanke na kafa, to a nan na hannu da ya yanke gaba ɗaya zai ba da kafara akuya, waccan ma na kafa da ya yanke gaba ɗaya zai ba da kafara ta akuya.
Saboda zamani ya bambanta kenan ko?
Yauwa, daban-daban, lokaci daban-daban ya yi su. Na'am. Sannan akwai abubuwan da ba a ba da kafara, kamar mutumin da ya kalli madubi, wannan babu kafara a kansa, amma ya aikata haramun wanda ya aikata abin nan.
Komi kan shi.
Na'am. Amma aka ce bisa ihtiyadi na wajibi, mutumin da ya kalli madubi to ya yi talbiya, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Gyara.
Wajibi ya faɗa haka idan ya kalli madubi, yauwa, bisa ganganci. Akwai abubuwan da kamar na faɗa wancan ana kafararsa shine ba wani abu ake bayarwa, talbiya zai. Akwai waɗannan abubuwan su kuma ana babu kafara a cikinsu. Mutumin da ya sanya abin da ke lulluɓe kafa ya aikata laifi, amma ba kafara. Macen da ta lulluɓe fuskarta ta aikata laifi, amma babu kafara. Mutumin da ya sanya zobe bisa ganganci yana sane na ado, babu kafara, amma ya aikata laifi. Hakanan mutumin da ya yi amfani da lalle, ya sanya ya rina kafarsa ne ko gemunsa ko wani jikinsa dai da lalle, to kaga wannan ya zamanto cewa ya aikata kuskure kenan, amma ba zai ba da kafara ba. Sannan abin da ya shafi shi ma wannan fitar da sanya kwalli, shi ma babu kafara. Fitar da jini daga jiki shi ma ba shi da kafara, amma an so mutum ya ba da kafara ta akuya. Sannan ita ma wancan alfusuk ɗin, mutum ya faɗi magana ɗin na wannan abin da aka faɗa su ne alkazibi da waye da waye, to shi ma wannan babu kafara a kai, illa iyaka ta can abin da muka faɗa, idan mutum ya yi rantsuwa a bisa ƙarya, a bisa ko ƙarya ko gaskiya, ga hukuncinsa.
Na'am, abin sannan mutum ya tsinke wasu 'yan tsirrai ba bishiya ba, akwai bambanci tsakanin 'yan tsirrai da bishiya, ko 'yan tsirrai ɗan tsiro da zai fito, wani mutum ya tsinka babu kafara, amma idan mutum ya karya bishiya shine mun faɗi.
To, tsirrai ciyayoyi.
Hakanan ɗaukan makami. Wannan a taƙaice kenan, a bisa khulasatan kenan na waɗannan bayanai ɗin.
To.
Amma idan muka zo fassale bayanan abin dalla-dalla, mun faɗe su, ba kawai kowanne daga an ce kaza shi kenan.
To.
A gurguje idan muka faɗi abin da ya shafi me ake nufi da mutum ya sanya kaya.
To.
Ya sanya kaya lokacin da ya sanya kayan ɗin ɗinkakkun kaya, shine na yi bayani, duk abin da yake da wuyan da za a sa sunansa ɗinkakken kaya, ko da kwa ba ɗinka aka yi ba, ko da yanka wuyan kawai aka yi.
Ihrami. Na'am malam. To.
Duk abin da yake da hannu ko ƙafafuwa da mutum zai shigar, to sunansa ɗinkakken kaya. Kaga abin da ya shafi wando, riga da sauran ƙananan ciki, yar falmaran a ɗora da sauransu, duk waɗannan a baya ce a ɗora, duk sunansu ɗinkakkun kaya.
To. Na'am.
Saboda haka waɗannan bai halatta ga a sa su ba.
An nisance su.
Wannan kenan. Idan za mu tsallake bayanai masu tsawo da suke yin da suka shafi abin da yake sanya kaya. Hakanan wannan abin da yake lulluɓe.
Afwan, magata malam.
Na.
Kamar wannan bayan da kuke cewa ku tsatsallake, kamar yanzu wanda yake da niyya kai ji kamar ko akwai wani muhimmin abu.
La, abin da ya sa abin da yake na wajibin ba mu da lokaci da yawa.
To. To.
Abin da yake na wajibi wanda in mutum ya aikata zai ɓata masa aikinsa ko kuma zai sa masa kafara, to daidai gwargwado mun ƙoƙarin mu faɗe su ta yanda mutum insha Allahu abin da zai sa ya ba da kafara ko wani abu mun faɗa.
To. Duk an bayyana su. Na'am. To kenan
Sauran abin sai dai a ce mustahabbi ne abu ya zama kaza ko abu ya zama kaza.
ba wani kafara da zai iya.
Shi kuwa mustahabbi in an ce ka yi, in ka yi ka samu lada ne, in baka yi ba ba ka da a wannan zunubi.
Ba a shafi ai dole.
Yauwa, yanzu muka yi ƙoƙarin muka ɗan kai ga wajibabbun, ka gani, to yauwa, to daga baya idan hali ya ba mu, babu laifi muna iya zuwa mu faɗi abubuwan da yake.
Su ake ba eh. To. To ba laifi. To ba laifi. Akramakallah, nan kun yi magana dangane da wajen fitar da gashi daga jikin mutum.
Na.
Shin a nan idan mutum ba da gangan ba ne, kun san gashin wasu ko wurin wanka ko an abu na sai ya riƙa hita shi wannan.
Yauwa, wannan in dai ba wannan ba matsala, don ce aka ce shi da kansa ya zo ya ga dama ya tsige.
To. Ya riƙa. To na'am.
Abin da ake magana kenan.
Na'am, to kenan yauwa, to ba laifi.
Ko ya aske shi ake magana.
To ahsanta.
Amma dan mutum yana wanka ko yana zaune ko ya sosa jikinsa wani abu ya fito, kaga wannan babu matsala kenan.
To ba laifi. Insha Allah. To malam, kuna iya ci gaba, gashi saura minti 2 kenan insha Allah.
To, shine sannan abin da ya samu daga cikin abin da ya shafi wancan lubsul makhid din, idan ta kama mutum yana buƙatar lalle sai ya sa kaya ko wata lalura ta dame shi, aka ce to ko dai ya sa a baibai ko ya sa sama da ƙasa.
Wani abu.
Idan mutum ta kama bisa larura yana da buƙatar lalle sai ya sa ɗinkakkun kaya, to ya sa su a baibai, gaba a baibai.
To. Aha, na'am. A cikin ihrami.
Eh, ya juya su baya ya sa, ko kuma ya juyo da sama ƙasa.
Na'am. To.
Misali in riga ce sai ya sawo ta ta ƙasa misali.
Gafarta malam. Na'am.
Wato ba rayuwa ce ta yau da kullum ba, yanzu kai yanzu mahajjaci ne mutum.
Na'am.
Yauwa.
Kenan wurin yana buƙatar dai mutum ya taka tsantsan ya lazumci.
Wato shi yasa musulunci yana da daɗi.
Na'am malam.
Wato musulunci barnamij ne, program ne, tsari ne.
Allahu akbar. Tsari ne kenan. Na'am.
Komai sai ka ga shi yasa akwai wani hoto da na taɓa gani, an nuno ƙofar masallaci.
Gafarta malam. To.
Hotuna biyu aka haɗa.
Na'am.
Sai aka nuno ƙofar masallaci, ga takalma birjik wani kan wani an hargitsa su.
An ɗaɗɗora, ya Allah.
Nan kuma ga gurin bauta na mutanen Buddha ɗin nan na China masu bautar gumaka.
To. Na'am malam.
Su kuma an sassa kowanne a kantoci takalma an jera su, kowanne yana kan kanta.
An tsatsara.
An nuna wato su musulmi ba su da tsari.
Allah. Inna lillahi. Eh, haka yi abin da ke ba da.
Amma su waɗancan ba musulmi ba ne. Wato a aikace haka musulmi suke, amma musulunci yana da tsari.
Na'am. Allah. Aikata ce dai ba ai.
Yauwa, musulmin da sun aikata tsari ko da kaga ba wani buƙatar a ɗauko wani la musulunci komai program ne, komai tsari ne, komai an yi an tsara shi ga yanda wani system ne a cikin musulunci, wani system ne.
Ƙwarai. Inna lillahi. Kowane akwai a tsara shi. Ya Allah. Na'am.
Duk inda ka je akwai yadda yake a tsare ake buƙata a yi sa. Illa iyaka yawa.
Kenan za mu iya cewa a taƙaice kamar kwamfuta ce, kowane akwai tsarin abubuwa wuri kaza an tsara.
Yawwa, kowanne akwai tsarin. To illa iyaka sai dai in mutum bai yi amfani da shi ba ko bai sani ba.
Na'am.
To haka musulunci yake.
Ya Allah. Inna.
In ka kalli aikin hajji ɗin nan, wato musulunci yana son ka zama ko da yaushe kana Ka san me kake yi, ka san in kai kaza kaza, kullum akwai tsari a cikin tafiya da.
Inna.
Amma mutane suka, amma da yake musulmi, musuluncin ne aka ɗauka da sunan ana cewa musulmi, amma an ajiye musulunci gefe, an tafi barkatai kawai ake rayuwa. Ka gani, shi isa sai zamanto cewa
musulmin kamar mutum ya tafi ƙasashen Turai, in ya je sai ta ganin
sai a gansu suna da tsari, mu kuma kaman ba musulunci ya ƙara mana komai, Illa iyaka musulman ne suka ƙi yin amfani da tsarin da yadda musulunci ya tsara.
da ya dawo sai ta tabu.
Wa illa da an yi amfani da irin tanade-tanaden da musulunci ya yi, da za ka ga cewa kamar yadda hajjin nan, hajji fa za a je, kaga an kai kaza kaza, komai an tsara, komai har ka je ka dawo an tsara yadda za ka yi.
Ya Allah,
Shekara 1000 da ta wuce.
Gafarta malam.
Ka gani?
Haka ne.
Amma mutane sun bar tsari.
Malam, ko shi ke sanya wasu lokaci kamar da an ce a dawo tsarin musulmi, sai ka je wasu suna cewa to in mun bari yanzu kamar suna ganin ga tsarin kenan.
To ai shine da a ce mutane sun san musuluncin da yanda yake da tsarinsa da program ɗinsa yanda ya kamata, ai kaga da ba a rinka kaza an aka ce ma a yi tsarin da ya dace a sai a ce masha Allah, ai tsari ne wanda kowa zai ji daɗi a rayuwarsa. Ala ayi halin, Allah ya sa mu dace.
Lokacin ma Jiki.
Ka gani?
Na'am malam.
To sannan Malam Abdullahi, kamar yadda muka faɗa, shi ma wannan lulluɓe kai ɗinnan, ta gatsiyatul ra'asi ɗinnan, mutum ya lulluɓe kansa, shine aka abin da ake nufi da shi shine kada ya sanya wani abu wanda zai lulluɓe kansa, sawa'un koda kwalalle ne. Idan aka ce kaga kamar lalle, mutum ya sa lalle a kansa ya lulluɓe gashinsa kenan, shi ma kaga bai halatta ba. Kai koda a ce sabulu ne zai sa a kumfar sabulu ta lulluɓe masa kansa, wannan abin nan gudaji gudajen abin nan sabulu ya sa kwaba
Ya rufe.
Shi ma bai haka nan bai halatta mutum ya ɗauki kaya a kansa ba yayin da ya sanya kayan ihrami, ya sanya ya dora ya ɗauki kaya a kansa yana tafiya, kaga ya lulluɓe kansa. Haka nan kai kunnensa ma yana daga cikin kai. Kunne duk 'ya'yan kai ne ko? Bahaushe yauwa, duk ɓangare ne na kai. To da haka shi ma kunne bai halatta a lulluɓe shi ba. Ta wannan janibi kenan. Naji kaman kana magana cewa lokaci yayi ko?
Lokacin ya
To ala ayi halin, wannan a taƙaice mun faɗi hukuncin su a gurguje, amma akwai ragowa abubuwa da dama, ɗan kaɗan muka faɗa, amma ɗan abin da zai wai za mu rerayo na sauran hukunce-hukuncen abubuwan sai mu faɗa, sai mu huce gaba yadda za mu ɗan yi kwabarin ɗin abin kafin lokacin ya wuce mana.
To muna godiya sosai malam, Allah su saka da alkhairi. To masu kallo, muna fatan za ku sake dakata mu, za mu je hutu dan takaitacce. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba, musamman tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da abubuwan da malam ya yi bayani. Da fatan za ku biyo mu.
Mu tallafa wa.